Ya ta faɗa sifarsa a Ƙur'ani: innal insana khuliqa halu'a, innal insana li rabbih lakanud. Musamman wa bil akhassi halin mutanenmu ɗan Najeriya. Kwanan nan a wannan mai Brekete Family ɗin nan, Ahmad Isa ne ko ordinary president, wanda ya san case ɗin Seaman Abbas, yana daga cikin kyasa-kyasai da suka ɗaga wa mutane hankali a farko. Mutanen da suka yi kuka, suka zubar da hawaye, kusan yana daga cikin kyasa-kyasan da hankali ya tashi, wanda shugaban sojoji na Najeriya da ministan tsaro sai da suka shigo case ɗin. Amma daga ƙarshe, don ku gane, kullum yan uwa ina faɗa musu, in za ka yi wa mutane abu, kai musu don Allah, kai ka rabu da su. Kana iya wa mutane duk abin da za ka yi na kyautatawa, ran da suka tashi maka wani abu sai ka sha mamaki. Shine ittaqi sharra man ahsanta ilayhi. To sai da na ga daga jiya zuwa yau, shi ordinary president, ai kowa ya san cewa ko da yana da kurakure a matsayinsa na ɗan adam, amma ka san abin da yake na taimakon al'umma da mutane, ba za ma ka taɓa haɗa kurakuran da alherin ba, ba za ma su haɗu ba. Eh, to wannan case ɗin Seaman Abbas ɗin da ya yi, sai da manya-manyan jami'an gwamnati da sojoji, banda wanda suka yi uwa ka uba ka da su, da wanda da suna shiri aka ɓata, sai inda sanda daga ƙarshe sai gashi an zo wai shi ake da tuhuma da maganan kuɗi akan case ɗin Seaman Abbas. Ita matar, kun san daga ƙarshe bayan duk an yi wannan abun fa, bidiyon da ta fitar, shi mijin fa ya zo ya sake ta ba, shi Seaman Abbas ɗin, bidiyon ta yana nan. So shi yasa a farko inda sun fahimci Najeriya, sanda mutane suka taso suna so su taimaka mata, da a lokacin sun ba da account number ta, da Allah kaɗai ya san me za ta samu. Ce wanda suka yi a bari suna da wani tsari daga baya, to shi yasa sai ya zamanto daga baya sai dai yadda. To sai yanzu aka dawo, sai zamanto daga wani ɓangare suna tuhumarsa akan abin da ya shafi lamarin kuɗi, wanda wannan ya fusata shi, ya ce gaba ɗaya shekara sama da 20 da wani abu yana program akan haka human rights na Turanci, bai taɓa samun matsala ba, amma yanzu yana ɗauko program na Hausa yana farawa, yanzu ga sha fara samun matsala. Ya ce ya bari inda na Hausa ne ba. Ina jin ana ba shi haƙuri masu bugu. Ya ce wallahi ko hanyar lada ne, ya yadda ya nemi ladan ta wata hanyar, ba ta wannan hanyar ba, tunda ba wannan program ɗin. Ya ce tunda ya riga ya buɗe mutane hanya waɗanda za su je su kafa a wasu guraren, su je su kafa. Ina so ku fahimci ɗabi'ar mu da halinmu ne. Ka sadaukar da lokacinka, ya ce ya hana kansa jin daɗi, ya hana iyalansa don ya taimaki al'umma. Yana so yankin nan al'umma arewa sai an dawo an gyara, amma kuma gaban da aka yanzu matsalar tsaro ce maka tashi. Mu da muke facing ɗinta, mu muka san matsalar da muke fuskanta. Amma tare da haka akwai wanda zai zo kuma ya zazzage ka, ya tsine maka, ya kala ma sharri ma, ya ce kai ma ɗan ta'addan ne. To ya za ka yi da mutane? To yanzu ya fusata, ya ce na Hausan ma ya bari. Dama program ɗinsa na Turanci yake, to zai koma ya ci gaba da na Turanci. Kalas, shi kenan. Eh, a to an fahimta ai. To ina so ku fahimci wani abu. Zamanin nan yanzu da muke ciki yanzu, cikin malaman da ake kyautatawa zato a ɓangaren ahli sunna da suka rasu akwai Malam Jafar da Malam Albani. Na rantse muku da Allah, da za su dawo duniya a zamanin social media ɗin nan yanzu, ran da duk suka faɗi wani abu da ya saba wa abin da mutane suke so, billahi lazi sai kaga wani ya fito ya ce kuɗi aka ba su. To yanzu kaga shi fa wannan kowa ya san bai da tsoro. In abin da yake yi da mutum ne da ya danna sakansa da harkar kwaɗayi, kai ma ka san bai yiwa waɗanda yake kira kai tsaye ya kira.
Inda yana da to, amma kaga daga ƙarshe sai tuhumar kuɗi sai ta shigo. To ƙasa ce aka waye gari ana zagin Allah a cikinta, ana yi ko ba yi? Wani ma ɗan iska sai ya fito ya ce Allah ma ƙarya ne gaba ɗaya babu shi. Eh, ana yi ko ba yi? Ƙasa ce aka waye gari ana zagin annaba a cikinta, wani ma ɗan iska yana iya fitowa ce gaba ɗaya maganar annabin ƙarya ce. To tunda ko ana iya zagin Allah a zagi annabi, wani ne ya bugo min wai yanzu kaza kaza, nace to kai kana magana ana zagin malamai, ba a zagin Allah da annabi ne a ƙasa? To tunda ko za a zagi Allah da annabi, waye malami da zai tsira daga zagin mutane? Shi yasa cikin abin da nake ba malamai shawara, su daina biyewa mutane yan comment section ko yan media, ka rabu da su. Abin da ke gabanka kai gabanka. Yanzu liman in ya ja sallah ai korafi a ci ya tsawaita, a daidai lokacin da wani yana iya tsayawa wajen masallacin ana firan Manchester da Barcelona da shi, ya yi tsayuwa kaso 3 wacce aka yi a masallaci, amma waccan tsayuwar ba matsala ba ce. Yanzu tsayuwa mai jan sallah ita ce matsala a gurinsa. Saboda haka kwanan nan daga wani ɗan uwa Malam Talha daga Zaria yana ba da labari cewa akwai malamin da ya sadaukar da lokacin shi da rayuwar shi wajen karantar da mutane da yi ma al'umma hidima. Ƙarshe-ƙarshen rayuwar shi sai ya samu matsala, sai aka taro ɗaliban da matsayin cewa kowa ya zo ga halin da malam ya samu kansa a ciki, nawa za a dinga yankowa kowa ya bayar dan yadda za a yi malam ya ƙarasa rayuwarsa cikin mutunci. Wani cikin ɗaliban da ya miƙe zai bayani sai ya ce to wallahi shi yana ganin daga cikin shawarar da zai bayar akwai wata makaranta da aka buɗe an fara ɗaukar security a makarantar. Yana ganin zai yi hanya a ɗauki malam security a makarantar. Wai zai hanya shi gudunmuwar da zai bayar sai dai a ga algata malam a bakin gate ya yi ɗamara, ya sa ya nufin zai buɗe gate zai tura. Bayan ya ƙara rayuwar shi wajen yi musu hidima da karantar da su, ya samu matsala. Yanzu suna ganin wannan ya kawo wani abu, wannan ya kawo wani abu, a haɗa duk wata don malam ya raba wanda zai iya wannan. To wannan fa ita ce ƙasar da muke rayuwa. Mu kuma dama mun riga mun ƙuna, ba mu tsoron ƙauri kamar yadda Bahaushe ya faɗa, ba ruwanmu da wannan. In na riga na sa gabana nan na yi, to duk taruwan mutane su yi ta magana su ba ta su nake ba, nan ɗin inda nake so in tafi nan zan ji. Inda gaskiya ne, kuma yau da gobe sai Allah ya tabbatar da abin da muke ainihin wato faɗa. Shi yasa malaman da suke ta cin alwashi Allah ya kai mu shekara 2027 arewa waye, na ce ne yanzu mutum ko kafar gawa ne ba zai zo nuna min arewa ba. Wadda wahalar da na sha shekara ta 2023 da biyu, kai kana zaune a gidanka, ni tashi ne kusan arewan kaf sai da na yawo ce ta dan maslahan arewa. Amma kuma a daidai yanzu a yadda wani dan uwa Malam Bakar malamin ne ya faɗa, sannan muka ce muku kakkuyi kuka ce sai an yi, to kai ku haƙura ƙarasa kawai. Ko kuwa? Eh me? A ina? Wai ka ji wani an tuba? Tunda mun ce kada a yi an yi, eh? Kawai a haƙura ƙarasa. Abinda wani ya faɗa kenan. Eh?
Magana Professor Mansur ne.
Eh.
Yake cewa shi kuma da Allah ya sa Buhari bayan mulki. Yadda ce ba da Allah ya bashi mulki da bakin mutane na zana fitan gabarin shi ana kawai shi.
Ka gani? So, to tunda mun ce kada a yi, mun tashi mun sha a lokacin fa da muke cewa mutane a tashi a yi namu. A lokacin fa al'umman mazagin mu suke suna cewa kuɗi aka bamu. To tunda ko an riga an yi haka, ai kawai ku haƙura a ƙarasa kawai. Eh? Ai takwas ne ba yawa, yanzu nawa aka yi? Eh? Eh? So abubuwa guda biyu zuwa uku. Abu na farko, Ku fahimci tun yanzu arewar tana da matsalar da wannan zuwa shekara ta 2027 da ya fi kowanne. Na ɗaya, cikin 'yan takarar da ake da su akwai Waziri. Yanzu a arewa wani ɗan takara ne ya cancanta cancantar da zaka ce Waziri ya haƙura da takara ya ban mai a daidai lokacin da ya fi kowa wahala a arewa da sunan takarar shugaban ƙasa? Sannan kuma shi yake da capacity da yana iya haɗa kudu da arewa, saboda ya riƙe da mukamin da ya taimaki mutane a kudu da arewa. Ɗaya. Na biyu, Kwankwaso. A cikinsu da shi da shi, waye zai haƙura wani ya dafa ma wani? Eh, sannan yanzu tun yanzu ba an taso da maganan kafa sababbin jam'iyya ba? Eh, su Hamza Al-Mustapha za su yi nasu, su Malam Nasiru za su yi nasu, su waye na za su yi nasu. Lalla wannan abin da aka fara tun yanzu taimakon arewan zai ko ƙara ɗaiɗaita ta zai? To wasu daga cikinsu da kaga suna maganar jam'iyyu yanzu da za a kafa, za a yi waye, kowa so yake in an kafa, in ya ɗibo jama'arsa, in an kafa gwamnati ko in gwamnati ta neme shi da sharaɗin cewa zai dawo ya dafa, amma an kafa gwamnati za a bashi kaza, za a mai kaza, za a mai kaza. Shine abu na farko kenan. Abu na biyu, masu cin alwashi cewa Allah ya kai mu. Kun ga wa'annan, in dai mutanen mu ne mu'uzamin su talakawa, wani mutum ne a Najeriya ya tashi wa talaka faɗa, talaka ya mai wafa'i? Ai ga Gudaji Kazaure nan, ai wa ma qaumi Lutin minkum bi ba'i. Da ya tashi yana faɗa da Emefiele akan rigimar abin nan, daga ƙarshe ba ce mai aka yi mahaukaci ba? Da Allah da kujerarsa rigimar nan ta ci kujerarsa, me ya faru yanzu da Emefiele? Wannan Gudaji Kazaure, wa yake jin labarinsa? To sai musamman waɗanda suke du'atu ne, sai sun ba a hankali. Shine mutanen da za su je su ga tankan man fetur ta fashe, sun tabbatar in an je ɗiba mutuwa ake yi. Yanzu na Jigawa da ta fashe, da aka zo ana ɗiba, direban ya koma gefe yana musu magana, yana ce musu injin ɗin motan nan ya yi zafi, wallahi komai zai iya faruwa. Suka ci gaba da ɗiba. Ya tashi ya kashe mutum wajen 170. Wannan fa sun tabbatar in an je mutuwa ake yi, amma sai da suka ji. Yanzu in lokacin zaɓe ya zo, ya kuke tsammanin lokacin da fito da kuɗi za a yi a ba mutane, ba mutuwa za a yi ba? Eh, ya za a yi in lokacin ya zo? Kaga sai yadda hali ya ku. Sannan abu na uku, maganan haraji da ta taso yanzu, duk ba an yi an gama ba, raman ya zagi baya. A nan garin gwamnoni suka yi taro, suka ce za su faɗa wa sanatocinsu ba za su yadda da maganar harajin ba. Yanzu da aka je aka gama, shugaban ƙasa yana da wa interest sai an yi. Da aka zo aka san yadda za aka gyaggyara abubuwa, wannan fa kuɗi za a karɓa a hannunku, amma fa sai da aka tabbatar da abin da ake so. Ya kuma lokacin da zai zo kuɗi za a fito da shi a baku? Eh, to wannan kukan kurciya ne, jawabi ne mai hankali yana gane inda aka dosa. Amma kamar yadda Malam Albani ya faɗa, ya ce shi yanzu in ba Sardauna ba ne ya dawo duniya, ba wanda zai kira shi taron arewa ya je, don arewa ba uwar shi bace, kada Allah ya sa ta gyaru. Aka ya faɗa yawa. To kaga mu ma wahalar da muka yi da sunan arewa, ba wanda za mu tashi mu mai wannan wahalar. Ni ma ai arewa ba uwata bace ko? To shikenan, wa bi hadal qadri kifaya, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da.